Awareness for Human Rights and Charity Foundation za su sa kafan wando ɗaya da gwamnatin jihar Kano. Kiran yadda shugaban na wannan ƙungiya, Awwal Usman Awareness, yake caccakan gwamnatin na rashin ibada ilimi a jihar, rashin tsaro a jihar da kuma rashin ba da kayan aiki a asibitin Murtala na jihar Kano. Shugaban ƙungiyar ya yi alkawarin in dai gwamnati ba za ta biya buƙata ga al'umma ba, ba za su daina faɗan gaskiya ko mun ɗacinta ba, kuma sun sa kafan wando ɗaya kenan tare da wannan gwamnati. Ya alkawari in dai bata gyara ba.
Al'umma suna nan a ƙasa a kwance, mutane suna kwance a ƙasa, sun rasa inda za su sa kansu. Mu da kuɗin mu, mu da jihar mu, al'umma ana kawo marasa lafiya suna mutuwa a bakin asibiti, ba likita, ba gado, ba inda za a kula da mutane, asibiti ba magani. Waɗannan mugayen biliyoyin kuɗin da ake turo jihar Kano banda haraji, ina ake kai su? Raba kuɗin kuke a tsakanin ku, koya kuke da su? Kuma ɗauko al'umma bayani. Mu dinga turo takarda muna son ganin gwamna akan shawarorin abin da suka shafi al'umma wanda zai rabota ranar gobe kiyama. Mu da dukiyar mu, in kai ai ba taimakon mu kai ba. Ai shugaba kamata ya zama bawan al'umma. Mu da muka taimake ka, muka baka, muka zaɓe ka, cinka da shanka da na iyalinka duk yana irin gwamnati. Mu kuma sai mun fita kasuwa, sai mun je mun yi ƙwarago za mu samu abin da za mu ci. Sannan still kuma ba za a mutunta muradan mu ba. Asibitin mutane suna mutuwa, ba magani, ba gado. Asibitin Murtala yanzu in ka je emergency, wallahi na imani gawaki suna nan a cikin asibiti. A ce asibiti shine babban asibiti.